Kun ɗau shekaru da dama kuna son ku fara amfani da FL Studio, amma ba ku san hanyoyin da za ku bi domin ku fara ba. Ku kwantar da hankalinku, dama ta biyo ku har gida. Jama'a, ina muku maraba da zuwa a cikin YouTube channel ɗina mai suna ST Beat. I am Simple Touch Kefas, a music producer, a sound engineer. Da yawan ku na san za ku dinga kokonto, wai kai, me ya kawo Simple Touch Kefas ne a cikin YouTube? Da matsaloli da dama da yake damun matasan na arewa idan in suna son su fara haɗa kiɗa a cikin FL Studios, ɗaukan murya da kuma yin wa'insu abubuwa a FL Studios.
I know what we are going through.
Idan ka je kan YouTube kana neman yanda za ka yi wa'insu abubuwa a YouTube, mafi yawanci za ka ga ana amfani da harshen Turanci ne ake koyar da tutorials. Amma albishirinku, daga yau Simple Touch Kefas ya zo ya share muku hawaye. Za ku fara buga kiɗa, fara ɗaukar murya, kuma ku iya tace shi a cikin FL Studio da harshenmu da Hausa. So, ku ci gaba da bina a YouTube channel ɗina. Ku danna subscribe button, akwai wani alaman kararrawa a sama nan gefen ko ina wani gefe ne, okay, to danna shi, saboda duk lokacin da idan in na posting video za ku dinga gani. A ƙarshen darasina ko a ƙarshen wannan ajin za ku gode min. Za mu dinga biki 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 da cashewa.